Wannan token ne wanda gaskiya ya kamata kowa da kowa je ya samu ya mallaka wannan token ɗin, ko da ce kuɗi babu yawa ne kaɗan, je kai investing akan wannan token ɗin, wanda insha Allah zuwa da in wasu watanni wannan token ɗin zai iya ba mutane riba sosai. Wanda kuma da muke cikin yanzu, gaskiya farashin shi ma ya dan faɗa kasuwa, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani akan wannan token ɗin da kuma hanyar da zaka je ka sayi wannan token ɗin. So amma ka manta ka danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Idan muka duba daga nan, wannan shi token ɗin mai suna Kuma Inu. Sunan wannan token ɗin kenan Kuma Inu, wanda idan muka duba price ɗin shi a kasuwa yana kimanin 0.00000313012 cent, shine price ɗin shi kenan yanzu a kasuwa. Idan muka duba, wannan shine faɗuwan coins ɗin, minus 1.8 shine faɗuwan coins ɗin kenan 24 hours. Idan muka duba daga nan, gabaki ɗaya total supply na wannan token ɗin yana total supply ne wanda ya kai kimanin 1 quadrillion, kamar dai kalan Shiba Inu haka da Saifun duka yawan ɗaya. Idan muka duba yanzu akwai ɗin wanda yake circulating guda nawa ne wanda yake circulating yanzu a tsakanin mu? Idan muka duba, wanda yake circulating shine 118 trillion. 118 trillion shine ko wanda yake circulating na wannan coins ɗin, wanda gaskiya coins ɗin gaskiya sun yi burning coins sosai, sun rage ma coins ɗin yawa sosai sosai, a rage ma wannan coins yawa. Wanda idan muka duba daga nan, za ku ga wannan shine market cap na wannan coins ɗin, wanda yanzu ga baki ɗaya market cap na wannan coins ɗin yana market cap ne wanda ya kai kimanin 37 million, 37 million US dollars shine market cap na wannan coins ɗin. Idan muka duba kuma trading value ɗin shi a 24 hours, trading value na wannan token a 24 hours yana trading value wanda ya kai kimanin 4.9 million US dollars, shine ga baki ɗaya trading value na wannan token din kenan 24 hours. Gaskiya wannan token ne wanda gaskiya yana da matuƙar kyau. Wannan token din yana da matuƙar kyau, ya kamata gaskiya mutane a je a samu, a je a sai wannan token din gaskiya, ko da cewa biyawa. Idan muka duba da kanan yanzu, bara dan nuna muku kalan yanayin price din shaka. Idan muka duba da kanan, yalla sai ya ce ma mutum ya je sai wannan token din ne na 50 dollar, na 50 dollar. Idan muka sa 50 dollar yanzu zaka samu wannan token din, zaka same shi wanda ya kai kimanin guda miliyan 150. Zaka samu wannan token wanda ya kai kimanin guda miliyan 150, wanda kuma idan muka sa 100 dollar zaka samu wannan coins din wanda ya kai kimanin guda miliyan 300. So ya danganta da kalan siyan wannan token da kai. Idan kuma ka sa 200 dollar, zaka samu wanda ya kai kimanin guda miliyan 600. Wannan token ne wanda gaskiya yana da matuƙar kyau. A halin da muke ciki yanzu, gaskiya ya kamata mutane a je a samu, a je a sayi wannan token din. Yanzu a ce wannan token din, a ce ka lissafa, a ce ka je ka siya coin dala 50, an ba guda miliyan 150. A ce bayan nan da kamar wata 4 ko kuma wata 5, market cap na wannan coins din, ya muka duba yanzu ga market cap na wannan coins din yanzu yana miliyan 37 ne, shine ga baki ɗaya market cap na wannan coins din. A ce zuwa nan da wata 5 ko wata 6 ko wata 7, market cap na wannan coins din ya kai 5 billion, ya kai 5 billion market cap. So idan ka duba zuwa nan lokacin, za ka kai da ka sai wannan coins din wanda yanzu ka je ka sai na 50 dollar, za ka zuwa lokacin ka samu dubbannan kuɗaɗe, ka samu kuɗaɗe masu tarin yawa akan wannan coins din. Mutane da dama sun sani shi kanshi Shiba Inu, a lokacin Shiba Inu ya fito, kamar yadda kuka ga wannan coins din na kuma ina ya fito, shi kanshi haka Shiba ya to kuma ya tafi kuma ya zo ya faɗi. Wanda gaskiya kuma Shiba, kamar yadda kuke gani yan Shiba yanzu ya riga ya zo ya zama kuɗi, wanda ma ya sai Shiba na dala 10 a nan lokacin, so yanzu mutum ya samu miliyoyin kuɗaɗe akan Shiba Inu. Wanda kuma idan muka duba yanzu wannan coins din wanda yake circulating na wannan coins din, ko yawan wanda yake circulating na Shiba Inu ma bai kai ba. Idan muka duba gaba wanda yake circulating 118 trillion ne ko yake circulating, wanda shi kan Shiba Inu, idan muka duba Shiba Inu wanda yake circulating na Shiba Inu, Shiba Inu yana da coins wanda yake circulating wanda yake kimanin 500 and something trillion ne wanda yake circulating na Shiba Inu. So wannan yanzu idan muka duba, za ga baki ɗaya 118 ne kawai, 118 ne kawai wanda yake circulating na wannan coins. Wannan coins ne gaskiya wanda ya kamata gaskiya mutane a je a dan samu, a je a dan invest akan wannan coins, ko da ce dala 50 ne, ko da ce dala 50 ne ka je ka sa akan wannan coins, wanda insha Allah idan ka je ka sa dala 50, idan da ka yi holding wannan coins, so gaskiya in Allah ya tabbatar maka, in Allah ya za ka samu riba. Idan ka duba yau, gaskiya ga farashin coins ma ya dan faɗi. So abin da ya sa farashin coins ma kai dan faɗa, sauran coins na cryptocurrency duka da ga yawancin su gaskiya duka sun dan faffaɗa ka, da yake gaskiya kasuwa ta dan yi dip haka. So amma wannan coins gaskiya abin da ya sa ma ya dan faɗa haka, farashin shi dan faɗa haka, saboda gaskiya coins din akwai website ɗinsu wanda website ɗinsu yayi down, suna ɗan yi wasu gyare-gyare a cikin website ɗinsu. So shi yasa wasu mutane suka ɗan tsorata da coins haka, suna ganin scam ne haka da sauransu, wasu sai suka ɗan yi dumping nasu. So amma suka wannan duk ba abin damuwa ba ne. A yanzu da yake mutane sun yi dumping nasu, gaskiya kai yanzu ne ya kamata ka je ka samu, ka je ka mallaka wannan token ɗin. Idan muka duba wannan token ɗin, kwana 3 da ya wuce na wannan dala 50 ɗin, iya guda miliyan 150 nan ba za ka same shi akan dala 50 ba, sai ka sa wurin dala 130, sai ka sa wurin dala 130 sannan za ka samu wannan coins ɗin, wanda ya nuna mana yanzu za mu samu guda miliyan 150 akan dala 50. So kwana 3 da ya wuce sai ka sa wani dala 130 sannan za ka same shi. Wanda muka duba yanzu gaskiya ga price ɗin shi gaskiya dan faɗa ka kasuwa. Sai kuma muka duba da kan ƙasa, za ga coins nan yanzu mutum zai iya sayan coins a cikin Uniswap. Sannan kuma da in Allah yarda za mu na muku wallet da kowa da kowa zai je sai wannan coins cikin sauƙi ba tare da ka samu gas fee ba mai yawa sosai. Idan muka duba daga nan, za ku wannan shi ya kaɗan bayani haka akan liquidity, wanda bara ɗan muku bayani akan liquidity na coins ɗin, wanda su da kansu masu coins ɗin nan sun ɗauka kuɗi wanda ya kai kimanin 12 million US dollars.
12 million US dollars suka sama wannan coins liquidity, wanda kuɗin su sun ɗauki kuɗaɗe masu tarin yawa suka ma wannan coins added liquidity, wanda ku da kan kun san 12 million US dollars gaskiya ba ƙananan kuɗi bane, babban kuɗi ne idan ka lissafa kuɗin Najeriya. Su da kansu suka ɗauki wannan kuɗin suka ma wannan coins added liquidity, wanda muka duba kuma yanzu za gaskiya yake farashin coins ma dan faɗi. A yanzu akwai 11.5 million wanda ya rage akan liquidity. Wannan shine 11.5 million wanda ya rage akan liquidity na wannan token ɗin kenan. Idan muka duba ga daily value ɗin shi nan, idan muka duba kuma daga nan, wannan shine kamar value ɗin shi a yau wanda ya kai kimanin 3.4 million US dollars. Sannan kuma ga coins nan, wannan shine kamar Ethereum wanda yake kan liquidity, wanda akwai Ethereum wanda ya kai kimanin 1297 wanda yake kan liquidity na wannan token din. Sai muka duba adadin wannan token din wanda yake kan liquidity. Wannan token ne akwai wanda yake kan liquidity, akwai wanda ya kai kimanin 18 trillion, 18 trillion na wannan token din yana kan liquidity. Sai muka duba gabaki ɗaya daga nan holders na wannan token din gabaki ɗaya da muka je muka duba holders din shi, holders din shi ba su da wasu yawa sosai, wanda yanzu muka duba holders din shi za ku ga mutane 23,000 ne kawai holders na wannan token din. Sai muka duba transfer din shi wanda ya kai kimanin 91,000, shine transfer na wannan token, wanda gaskiya yanzu mutane ana dan siya in seconds, in minutes, za ku ga mutane ana dan invest a kan token din, kuma gaskiya ana dan zuba mai kuɗaɗe ne masu yawa, wanda gaskiya token din gaskiya na matuƙar kyau. Idan muka duba daga nan, za ku ga shi nan, wannan shine market cap din shi. Kamar na ga muku, yana market cap wanda ya kai kimanin 37 million, shine market cap na wannan token din. Sai muka duba daga nan, wannan shine date din da aka yi wannan token din, wanda an yi wannan token din ne a cikin June. Tun June aka yi wannan token din. Wannan shine time din da aka yi wannan token din. Wanda in muka duba daga nan ƙasa kuma, za ku ga kalan mutanen da suke siyan wannan token din, wanda gaskiya har yanzu gaskiya akwai mutane, gaskiya ana siya. Idan muka duba ga wannan, za ga ya sa 0.06 Ethereum, ga wani ya sa 0.0 shi ma 6 Ethereum, ga wani ya sa 0.5 Ethereum, ga wani ya sa 1 Ethereum. Nan mutane haka wanda za ga mutane gaskiya wasu suna siya, wasu suna siyarwa, wasu suna siya, wasu suna siyarwa. Wanda idan muka duba gaskiya akasarin mutane da suke siya gaskiya suna zuba kuɗi ne masu yawa. Idan muka duba ga wannan ma, za ku ga wannan ya sai wannan coins ne wanda ya kai kimanin 2 Ethereum, har masu 20 Ethereum sai ka gani a cikin nan wajen. Wanda gaskiya mutane ana ta siyan coins din, ana ta invest akan wannan token din, wanda gaskiya token ne wanda insha Allah muna tunanin zuwa da yan watanni in Allah da zai ba da kuɗi kamar yadda Shiba Inu ya ba da kuɗi. Wanda gaskiya akwai tsare-tsare wanda suke ma wannan token din sosai, wanda gaskiya website din sa ma za ku ga website din sa yayi down saboda akwai abubuwa dama wanda suke so su canza ma wannan coins ne. Gaskiya shi sa ma ga website din sa yayi down, shi sa ga farashin coins din ma yanzu ya dan sauka a kasuwa. Dan muka duba da kanan kuma, za ku ga yanzu inda ake trading coins din, inda ake trading coins a yanzu, inda mutane ake zuwa ake investing, ake sayan wannan coins a yanzu. Idan muka duba a shekaran da da kanan, za ku akwai Uniswap, akwai Uniswap version 2, akwai Uniswap version 3, sannan akwai Dudu, akwai protocol, akwai wannan SD ɗin nan. Idan muka duba da kanan, bayan ƙara danna see all ɗin nan ma, see all market, za ku ga su nan. Sannan akwai wannan BKEX nan. So kai za ka sayi wannan coins, ka je ka siye shi ne a cikin wannan BKEX. Ka ta kamar ɗauke ne wannan BKEX din babbar exchange ce ta cryptocurrency, wanda insha Allah zan je muku link ɗinta a ƙasan wannan bidiyon. Wannan shine cikin ta. Da muka duba ta nan BKEX, wanda yanzu a cikin ana trading wannan coins din ne, ana buy and sell, ana buy ana sell, ana buy ana sell na wannan coins a cikin wannan babbar exchange ta BKEX, wanda insha Allah idan ka duba a wannan bidiyon zaka samu link na wannan exchange, sai ka je ka download, ka je ka create account, sai ka depositing na USDT, domin ana trading wannan coins ne da USDT. Da muka duba da kanan sama a shagon shi kuma slash USDT, kuma slash USDT, ana trading wannan coins ne da USDT, dala ake siyan wannan coins a cikin wannan BKEX din. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya kamata gaskiya mutane a je a dan samu, a je a dan invest akan wannan token din, ko da ce kuɗi ba yawa, wanda insha Allah zuwa da yan watanni wannan token din ma shine muke sa rai the next Shiba Inu, wanda in Allah da zai ba da kuɗi sosai. So gaskiya kamata mutane gaskiya a je a dan samu, a je a dan invest akan wannan token din, wanda insha Allah an ka buƙa wannan bidiyon, wanda kuma duk wani bayani akan wannan token din, Telegram din su da website din su da komai da komai, insha Allah duka za ku same shi a ƙasan wannan bidiyon, wanda description na wannan bidiyon. So kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon.